Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka, wato Hantsi Top TV, wadda Hausawa kan ce leƙa gidan kowa. To jama'a, a wannan lokaci kuma mun zo muku ne ɗauke da labarin wani matashin malamin Shi'a wanda ya kasance ya yi wata zazzafan magana dangane da matan TikTok. Wannan magana dai da wannan malami ya yi ta jawo matuƙar cece-kuce a cikin jama'a, sakamakon maganar ta yi matuƙar zafi ne, inda yake cewa dukkanin wata 'ya mace da ta kasance tana yin TikTok to ta kasance fasika ce. Wannan magana dai ta yi matuƙar yi wa mutane ba daɗi, sakamakon cewar suna ganin cewar bai kamata a ce malami kamar sa ya yi irin wannan furuci ba. Saboda wannan furuci ne da bai kamata ya fito daga bakin malamin Musulunci ba. Jim kaɗan bayan yin wannan furuci da wannan malami ya yi, nan take 'yan matan da suka kasance suna yin TikTok suka fara yi mai martani mummuna, saboda su ma sun ce bai musu kalami mai daɗi ba. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu mai albarka domin sanin dukkanin wani abu da ke zagaye da ku, birni da ƙauye. Kada dai ku sha'afa, wannan na zuwa ne daga wannan tasha tamu mai farin jini, wato Hantsi Top TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin labarai waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka. Muna fatan idan wannan ne farkon zuwanka, za ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Hantsi Top TV, ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin labarai da zarar mun ɗora.